Waɗannan hotunar mutane biyu sanye da ankwa da kuke gani dai su ne Malam Hamidu da kuma abokin birnin nasa mai suna Shole. Mutane biyu dai da aka yi nasarar kamawa cikin mutane huɗu da ake zargin su da aikata laifin dukan wani matashi mai suna Adamu. Lamarin dukan da ya janyo kisa a rayuwar Adamu. Hakan kuwa ya faru ne a unguwar Damare da ke karamar hukumar Yola ta Kudu na jihar Adamawa. To sai dai za a iya cewa yanzu cikin ikon Allah tare da taimakon jami'an tsaro da kuma taimakon wasu ƙungiyoyi. To yanzu dai za a iya cewa a safiyar Juma'an nan ne rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ta yi nasarar titse ƙeyar mutanen nan biyu zuwa gaban Chief Magistrate Court da ke Yola fadar jihar Adamawa domin yanke musu hukuncin da dokar ƙasa ta tanada a kansu. Malam Hamidu da Shole dai da suke hannu a yanzu tuni dai sun bayyana matuƙar damuwa tare da nuna nadamar aikata wannan aika-aika da suka yi sanadiyar mutuwar matashi mai suna Adamu. Adamu dai kafin mutuwarsa ya zanta da manema labarai inda ya bayyana wa duniya yadda mai gidan nasa ya daddake shi, wadda kuwa hakan ya janyo sanadiyar mutuwarsa. Lamarin da ma ya tursasa ƙungiyoyi da ma jami'an tsaro ya sa suka ɗauki kwakwarar mataki don ganin cewa sun kwatarwa Adamu hakkinsa.
Za ku yi bidiyon suna shiga ai.
Rage kafa nan za ku. Yau. To saya.
A nasu ɓangaren jami'an tsaro kuwa, DSP Suleiman Yahaya Nguroje shine jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa. Ya bayyana irin nasarorin da suka samu na dakatar da al'umma dangane da ɗaukar doka a hannu, har ya kai ga suka yi nasarar kama waɗannan mutane biyu da ake zargi da aikata waɗannan laifuffuka. Yanzu haka dai kamar yadda kuka gani, tuni an gurfanar da su a gaban kotu. Ga kuma jawabin DSP Suleiman Yahaya Nguroje kamar haka.
To, a sanin kowa ne a lokacin da shi Malam Hamidu ya ɗauki doka a hannunsa, ya gayyaci matasa inda suka yi ma shi mai rasuwa duka. Lalle rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa mun ɗauki mataki farko na ganin an yi mishi jinya, shi yasa aka garzayo da shi zuwa wurin likitoci domin a yi mishi jinyan da ya kamata. To amma Allah cikin ikonsa hakan ya zama sanadiyan rasa ransa. Bayan dama rundunar 'yan sanda sun kama shi Malam Hamidu da kuma ɗaya daga cikin wayanda suka aikata hakan, sannan biyu sun tsere, inda aka gurfanar da su gaban kotu, aka ci gaba da gudanar da bincike, aka ci gaba da bibiyan samun wayanda suka aikata. To da labari ya iso rundunar 'yan sanda akan cewa shi matashin ya rasu, to ya zama tilas rundunar 'yan sanda su canja salo. Dama an gurfanar da su gaban kotu domin a yi musu hukuncin ɗaukan doka a hannu da jima mutum rauni. To sannan kuma yanzu abin ya koma kisa, ya zama dole mu sake gudanar da bincike. Shi yasa kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a janye wancan kara daga kotun da aka kai, wato Magistrate Court na Yola, a dawo da shi babban sashin gudanar da bincike da ke headquarters na Jimeta, wato CID, inda kuma an yi haka, aka zo aka sake gudanar da bincike, muka samu Report daga likitoci inda suka tabbatar mana da wannan ɗin ya rasu. Sannan kuma yau mun gurfanar da shi Malam Hamidu da ɗaya daga cikin wayanda suka aikata hakan ɗin zuwa Chief Magistrate Court 1 domin a ci gaba da tsare su, sannan rundunar 'yan sanda su ci gaba da gudanar da bincike kama wayanda suka tsere. Ala ayyi halin dai, farkon fari dai, a duk wanda yake a ƙasar nan ya sani idan ya ɗauki doka a hannunsa har ya zama kisa, to ya zama tilas rundunar 'yan sanda su tashi haikan, domin mu muke da haƙƙi na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. A kullu yaumin kuma a shirye muke mu shiga wando ɗaya da duk wanda zai yi barazana ga rayukan mutane. Ala ayyi halin kuma yanzu mun tattara dukkan hujjoji wanda za mu iya gamsar da kotu akan cewa sun aikata hakan nan, shi matashin nan ya rasu a sanadiyan aikin da suka aikata a kansa. Kuma za mu yi ci gaba da bibiyan wannan al'amari har kotu ta yi mana adalci irin yadda ta saba yi mana kullu yaumin. Kuma za mu ci gaba da ɗaukan matakai na ganin mun kare rayukan ɗan adam da kuma dukiyoyin al'umma. Har ila yau za mu ci gaba da bibiyan wayanda suka tsere. Za mu yi hikimomi yadda doka ta amince mana domin mu cika hannu da su. Sannan muna kira da al'umma su ci gaba da yin haƙuri, su ci gaba da tallafa ma jami'an 'yan sanda musamman da bayanai na sirri, su ci gaba kuma da ba mu haɗin kai, sannan su dinga ɗaukan haƙuri. Muna kuma tabbatar musu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun ga an yi ma shi wanda ya rasu adalci irin yadda doka ya tanada.
Ranka daɗe, kafin gurfanar da Malam Hamidu a kotu, a binciken ku akwai wani nadama da ya yi dangane da aikata wannan laifi ko kuwa?
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba muke hira da shi har aka kawo shi gaban kwamishinan 'yan sanda, inda ya tabbatar mana ya yi nadama ƙwarai da gaske, domin wannan ba hujja ba ne zai sa ya tsere daga hukuncin da za a yi mai. Amma ya tabbatar mana ya aikata, sannan ya tabbatar mana ya yi nadama, amma tunda ba mu da hurumi na karɓan wayannan bayanai, illa iyaka duk za mu tattara mu miƙa ma kotu, amma muna dai kyautata zato kotu za ta yi mana adalci game da cin mutuncin da suka yi ma shi marigayi.
To, kama a ɓangaren al'umma waɗanda su 'yan uwa da kuma sauran mazauna anguwa wanda abun ya shafa, wani kira kake da shi a gare su domin kada a ce sun ɗauki wani doka a hannu?
To, farko dama rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa mun fitar da sanarwa inda muka jajanta, muka yi musu ta'aziyyar rasuwan wannan bawan Allah. Sannan kwamishinan 'yan sanda ya sake faɗakar musu da cewa za a ɗauki matakai na ganin an kama wayanda suka tsere, wayanda kuma suke hannu sai an tabbata an miƙa su gaban kuliya. Sannan ya sake ba da umarni a tattara dukkan hujjoji wanda ya ƙunshi shaidu da kuma bayanai da kuma duk hujjojin da ya kamata domin mu cimma burinmu na samun adalci game da shi wanda aka zalunta. Har ila yau rundunar 'yan sanda tana kira da mutane da su guji ɗaukan doka a hannunsu. A duk lokacin da ka ɗauki doka, to ka sani abu ne wanda ya saɓa ma doka. Mu kuma tun da shirye muke a kullu yaumin za mu shiga wando ɗaya da duk wanda ya ɗauki doka a hannunsa har ya zama ya musguna ma wani ko kuma ya ci mutuncin wani.